Kai, ba ma son yin magana da zafi fa, amma wallahi in ta kama za mu yi ta da zafin. Kun gane ko? Wannan 'yan balaja'un da ku muke masu wannan babatan na banza da wofi. Kun zo kun cika mutane kunnuwa da cewa wai Bazoum zai gudu, wai Bazoum ya zo zai gudu, an tare shi, sojoji ba wasa ba. Kai, ba fa magana ake yi ta wai Bazoum zai gudu ko Bazoum ba zai gudu ba. Wallahi wallahi ba magana ne na wannan ba. So ake su suke su kawar da Bazoum. Wato Bazoum ya ce zai gudu, a yanzu sun nuna ma 'yan ƙasa cewa Bazoum ya ce zai gudu. Wato kenan yanzu suna neman goyon bayan 'yan ƙasa kenan, duk mai laifi in ya ce zai gudu, mai hukuncinsa? A kashe shi. Kenan kaga ko kashe shi aka yi, za a ce an kashe Bazoum ne ta hanyar me? Ta hanyar zai gudu. Kuma yanzu suna maganan cewa fa wai Bazoum za a kai shi inda ba wanda zai san inda yake. Kai, yanzu mutum ya kai takwas su gudu lokaci guda. Wani irin guduwa ne? Wani irin ƙasa ce? Wani irin ƙasa ce? Wani irin tsaro ke da kai da shugaban ƙasa ne? Ko iya Cani ɗin ne kawai yanzu ake bawa tsaro, shi Bazoum ɗin ba damu da shi ba. Kai kai, yan bala ja'u, ku dawo hayyacinku. Wallahi ku dawo hayyacinku, wannan mutanen za su tarwatsa mana al'amura gaba ɗaya. Kwara mu dawo mu san inda muka dosa. Mutane, abu ya tsaya wuri guda. Ku ƙasa ta zo wanzu, kun zo kun ja mun za mu ƙasa takunkumi, ƙasa na ta asara. Daga lokacin da suka karɓi mulki zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san abubuwan da Nijar ta yi asara. Ba magana ake ta 'yan kasuwa ba fa, 'yan kasuwa ko wani wanga, a'a, magana ake yi ma ita kanta gwamnatin asarar da ta yi. Tunda yanzu da shi gwamnati ta kai tarbace wajen, tana neman tarbace wajen 'yan ƙasa. Kuma ku kar ku yi mamaki wadda an cewa gwamnati ta ce tana neman taimako wurin 'yan ƙasa fa, ku dinga wani tunanin cewa wani abu, a'a, dole ne ta nemi taimako saboda ƙasar Nijar fa a cikin takunkumi take. Duk da na san cewa kaso 60 ko 70 na mutanen Nijar ba su san ma me ake nufi da an samu ƙasa takunkumi ba. To Nijar ba ta da ƙarfin da yanzu idan aka ce an samu ta takunkumi za ta iya gudanar da al'amuran cikin ƙasa da kanta. Wala ba ta da wannan ƙarfin. Dole sai ta jingina ga wasu ƙasashe. Dole a haka ne ake tafiya duk mulkin da ake yi a Nijar. Magana ta wai ku zo ku zauna yanzu ku fara masu surutu cewa gwamnati na neman taimako wurin ku, ba ta ma fara neman taimako wurin ku ba, in dai gwamnatin wannan ce, in dai a haka za a tafiya. To yanzu ana neman taimakon ne a wurin ku, nan gaba zuwa za a yi a matsayi ko ka ba da ko ka san inda aka, ko kuma a san inda aka yi da kai. In dai ba a gyara ba, to ba magana ne na gwamnati ce ta fito tana neman taimakon 'yan ƙasa ba, a'a, sai dai kawai ka ga an zo an matsayi ko ka ba da ko kuma ka san a san inda aka yi da kai. In dai haka za a tafi, saboda takunkumi fa ake magana, ba fa abin da yake shiga wa gwamnati. Ku dawo hayyacinku. Kai mu.